Gidan Mata Tara, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim.
Wannan kam duk inda ka ce ya je zai je, haka halittarsa take. Iyayen suna kyautata zaton nan gaba zai daina, musamman da yanzu suka dawo ƙasarsu. Su da Ethiopia sai dai idan za su family ɗin mahaifiyarsu. A hankali ya miƙe ya nufi side ɗin shi. Komai tsaf da shi, babu abin da ya nema ya rasa a cikin ɗakin nashi. Kaya ya cire ya shiga bathroom. Ruwa ya kunna a heater sannan ya fito jikinsa ɗaure da towel. Hannunsa riƙe da kayan da ya cire. Wani ɗan ƙaramin ɗaki ya shiga ya nufi wajen washing machine ya buɗe ya saka kayan a ciki. Ya kuma fita zuwa bedroom ɗinsa. Wardrobe ya buɗe, nan ma akwai kayansa a ciki sababbi dal. Ya ɗauko vest da boxer short ya ijiye a kan gadon. Ya jima zaune a bakin gado kafin ya miƙe ya kuma shiga cikin bathroom ɗin. Ya shiga cikin kwamin wanka tare da kunna shower. Ruwan yana zuba a jikinsa. Ya jima a bathroom ɗin kafin ya fito ya shirya cikin farar vest da boxer. Ya sa turaruka a jikinsa. Sannan ya nufi falon side ɗin nashi ya kwanta a kan kujera. Wani textbook ya gani a kan hannun kujerar ya ɗauka yana dubawa. Can ɓangaren kuma suna can jiransa ake ya fito ya sha magani ya ci abinci. Amma shiru, mahaifiyarsu ta kalli autarsu ta ce, ta je ta kira shi. Miƙewa Ida ta yi hannunta da teddy bear ɗinta, ta tafi kiran yayan nasu. Sashinsa ta shiga tana ƙwala masa kira. Assalamu alaikum. Yaya, mamma ta ce ka zo ka sha magani. Ajiye littafin yayi yana yamutsa fuska. Shi dama ba sa shiri da abinci. Da hannu ya mata alama da ta je yana zuwa. Miƙewa ya koma ɗakinsa ya zura wando wanda ya kai masa zuwa gwiwa. Hannuwansa zube a cikin aljihunsa. Ya nufi falon yana yamutsa fuska. Ransa a jagule yake. Gaba ɗaya sun hallara a dining area suna jiran fitowarsa. Ƙarasawa ya ja kujera ya zauna yana tsotson ƙasan lips ɗinsa. Me za a zuba maka? Cewar Mamma Ahlam mahaifiyarsu, wadda ke nuna masa abincin. Bin su yayi da kallo yana sake haɗa rai. A hankali kamar mai koyon magana ya riƙe haɓa da ƙyar ya ce, Mamma, na ƙoshi fa. Tsaki ta ja tana zabga masa harara. AMB Salis da ke gefe ya murmushi yana ajiye jaridar hannunsa. Ka ci ko yaya ne Muhammad Mubin? Ka ga baka da lafiya, ka daure ka dinga cin abinci. Kana jin dai abin da Dr. Amelia ta ce. Kaɗa kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya sa hannunsa a faten dankali. Tana zuba babban cokali ɗaya ya ɗauka da sauri ya ijiye a gabansa don kada ma ta ƙara wani. Tamkar magani haka ya dinga cusa shi yana shan ruwa. Suna ta hirarsu ban da shi. Don in dai miskili kake nema namba ɗaya to Muhammad Mubin ya fi kowa. Yana gama cinyewa ya miƙe yana goge bakinsa da tissue. Maganin fa? AMB Salis ya tambaye shi yana ɓallo masa maganin. Ya ɗora a kan plate ya miƙa masa yana nuna masa ruwa a gefe. Ɗauka ya sha ya koma sashinsa. Wannan ranar sa bai fito ba. Abincin dare ma bai ci ba sai tea. Washegari, anguwar Bomo, AMB Salis Muhammad Resident. Yana fitowa daga wanka ɗaure da bathrobe ya shiga goge jikin shi da kuma gashin kansa da towel. Sai da ya shafa mai ya sanya turaruka sannan ya zura jallabiya kawai. Yana ƙara feshe jikinsa da turare. A lokacin ƙanwarsa Janna ta yi knocking ɗakin ta shiga. Res and shi ne big bro, ina kwana? Kallo ɗaya ya yi mata ya ci gaba da taje sumar kansa. Matsawa ta ƙara yi kusa da shi tana kallonsa ta madubi. Ya Mubin, wai ka zo ka ci abinci. Kaɗa kai ya alamun to kafin ta fita har ya riga ta. Papa, Mamma, ina kwana? Alhamdulillah, AMB Salis ya faɗa yana ƙarasa cike wasu takardu. Lafiya, ya jikin naka? Mama Ahlam ta tambaye shi tana kawo masa tire ɗin abinci a gabansa. Murmushi ya mata kawai ya karɓi plate ɗin ya ijiye a gabansa. Kunu ya ɗiba a cup kawai ya sha. Ya ɓalli maganinsa yana kwantar da kansa a jikin kujera. AMB Salis ya miƙa masa wata takarda da pen. Riƙe ka cike, na school ɗinka ne. School? Ya tambaye shi yana kallon takardar. Kaɗa kai mahaifin nasa yana ci gaba da cike sauran takardun. Yamutsa fuska Muhammad Mubin ya yana karanta takardar. Da ƙyar a hankali kamar mai ciwon maƙogwaro ya dubi mahaifin nasu. Baba, ba home school ko na ya kasa ƙarasawa yana kallon fefan tamkar ya yaga ta. Home school kuma Muhammad? Nan fa ba embassy ba ne, Zaria ne.
Cike ka miƙo min, ba na son a ɗau lokaci. Cikewa ya miƙa masa haɗe da miƙewa zai koma ɗaki. AMB Salis ya tsaida shi. Dawo, touring Zaria za a yi yau. But, no but, Muhammad, shirya mu je, kai ake jira. A shirye nake, ya faɗa yana ficewa daga falon. Farfajiyar wajen motocin ya je ya tsaya yana dafa kansa. A haka suka fito suka shishiga motarsu. Jannat har da kyamara. Shiga yana cije leɓe. Unguwoyi suka fara bibbiyawa, AMB Salis na gaya musu tarihin unguwannin da shekarun da aka yi su a taƙaice. Uffan Muhammad Mubin bai ce ba, har suka ƙarasa unguwar Limancin Kona. A nan ne ya ɗaga kai ya kalli unguwar yana dafa saitin zuciyarsa da ke masa wata irin bugawa ta daban. Har suka ƙarasa gidan bai daina bugawa ba. Da ƙyar yake iya lumshe sexy sleeping romantic eyes ɗinsa, yana rintsa jajayen leɓɓansa. Sosai yake mamakin sabon yanayin da bugun zuciyarsa ya canza. Limancin Kona, gidan Alhaji Kabir Mai Wafa. Bintalo na tafe tana kwaso rantsuwa tana direwa ita kaɗai. Sai watsa hannu baya take yi tana magana a hargitse. Bayan hannun nata kuma tana dukan ta kashinta ta baya. ‘Yar ƙundin ubar tsutsa, sittin ta Ubangiji, kwalbar mursaleta zan siya na gwagwaɗa miki duka. Haka ta ƙarasa shiga cikin farfajiyar tana dukan ta kashinta. Daga wajen fulawoyi ta tsaya ta ɗan dubi ko'ina kafin ta ɗaga zani ta kaikaice, ji kake sit. Tana gama sakin tusar ta mai shegen ɗoyi ta karkaɗa zanin tana rufe hancinta. Kai gumama! Sittin ta Ubangiji, aiken ɗan waken jiya ne da alalar Hinde. Sai da ta bari ta huce sannan ta ƙarasa cikin gidan tana doka sallama. Haɗe da cire mayafinta ta rataye a bakin ƙofa. Ta kwarido ta hango Alhaji Kabir Mai Wafa yana sakowa daga ƙafar bene. Murmushin fuskar ta ne ya faɗaɗa, Inna Rabi da ke tsaye tun shigowarta ta tsaya tana duban ta da kyau. Tun ba yau ba ta lura Bintalo na neman shishshige wa Alhajin. Ai kuwa mutuniyarku ta ƙara banƙaro ƙirji tana ƙara rambaɗa gyatuma raɗau irin bakinta. Falon ta ƙarasa da sauri tana rage sautin murya. Alhaji, ina kwana, an tashi lafiya? Alhamdulillahi, sannu, ya ba ta amsa yana zura takalmansa sau ciki. Tsayawa ta yi tana kallon sa har da su lumshe idanu. Ya ɗan kalle ta yana mamakin tsayuwar da take. Sosa kai ta tana ƙara ɗashar haƙoranta. Ya aka yi Ke me haka, me kike yi a nan? Cewar Hajiya Husna wadda ke sakowa daga sama tana taunar cingam. Bintalo ta shiga inda-inda tana nuna ƙofa. Alhaji Kabir ya girgiza kansa kawai yana duban Hajiya Husna. Hajiya, ni zan fita, na gaya miki AMB Salisu ya zo gari ko? Eh, haka ka ce, san za ka je yanzu? Eh, zan biya ta can, saboda akwai kwangilar gini da za mu yi magana da shi. Kin san a gidansa na Boma yake. To shi ne yake so a fara gina masa wanda za su zauna a nan cikin gari, area ɗin Hanwa Low Cost. Kai, masha Allah, shi ne mai matarsa 'yar Ethiopia ko? Eh, ya ba ta amsa yana duba agogon wutsiyar hannunsa. Murmushi Hajiya Husna ta yi ta sa hannu ɗaya tana gyara masa karin hularsa. Komai ya yi daidai abbansu. ‘Ya'yansa nawa ne yanzu? Ta farkon da ta rasu ba ta taɓa haihuwa ba ko? To godiya nake umman su, i ba ta taɓa haihuwa ba. Wannan ‘ya'yanta huɗu, maza biyu mata biyu. Kai, masha Allahu, sai a ɗaura zumunci. Babban ɗan na Hajiya, sauri nake yi kar na tsaida shi, kin san manyan nan. Idan na dawo ma yi magana. Alhaji Kabir ya yi saurin katse ta yana mai ficewa daga falon da sauri. Rakiya ta masa Bintalo da ke tsaye kamar gunki ta cire hannun da ta sa a baki tana susar ta kashi. Sam bata ji daɗin ɓata mata lokaci da Hajiya Husna ta yi ba. Da tuni ta yi wa Alhaji magana ta sanar masa zuciyarta. Wa ya ga ƙarfin hali? Cikin murtuka fuska Hajiya Husna ta koma falon tana jera ƙwan cingam. Zama ta a kujera tana karkaɗa ƙafafuwa. Bintalo ta fara jin ƙafafuwanta za ta fita ta kira ta a tsawace. Zo nan Bintalo, Munasira. Ina za ki, ko guduwa za ki? Bintalo ta koma tana sadda kanta a ƙasa. Hajiya Husna ta ja dogon tsaki tana ƙwallawa Inna Rabi kira. Rabi, Rabi, Rabi. Da azama Inna Rabi ta shiga falon hannunta ɗauke da ludayi. Me kike yanzu? Hajiya, abincin Haisam nake dafawa. Ok, ya yi kyau, don Allah kar ki masa mai magi irin ran nan. Insha Allah Hajiya. Kina nan Bintalo ta zo yau? Bintalo ta shiga raba idanuwa tana kallon Inna Rabi. Inna Rabi ta kaɗa kai alamun i. Kafin cikin sauri ta ce, ina nan Hajiya, wani abun ne? Sanda Alhaji yana nan sun yi wata magana da ita?
Inna Rabi ta girgiza kai, gaskiya ban sani ba ko sun yi. Da dai tare muke a kicin da ita, to sanda Alhajin ya sauko kuma sai na ga ta shiga falon. To ban san ya suka yi ba kuma. Hajiya Husna ta yi murmushi haɗe da yi wa Inna Rabi alama da hannu da ta tafi. Bintalo ta shiga zara idanu, ɗayan hannunta kuma tana sosa takashi. Ɗas ta daɗa mata kashinta duka, haɗe da duƙawa ta soso wajen sosai. Hajiya Husna ta ja tsaki tana jifanta da harara. Me haka? Sittin ta Ubangiji, wata 'yar ƙundin uban tsutsa ce ke cin zarafina a ɗuwaiwai. Mursileta zan cusa wa shegiya ta mutu sa. Kina ji na? Kada ki ƙara tako min shegiyar ƙafarki gidan nan daga yau. Bintalo ta zube a ƙasa tana kururuwa. Wayyo ni Bintalo 'yar marainiya. Hajiya, ki yi haƙuri sittin ta u. Kar ki wata rantsuwa, bara ki jima. Na yi miki yadda za ki gane ke ma. Sittin ta Ubangiji, zamana da ke ya ƙare daga yau. Ki tattara naki naki ki tafi, mai gidana kike so ina hankalce da duk shige da ficenki. Ina ke ina mijina. Dube ki dan Allah, wata saɗoɗa da ke ba gaba ba baya. Sai ka ce namiji. Ƙirji kamar silifas, ƙazama ba ki da aiki sai susar ta kashi. Saboda tsabar ƙazanta. Fice man daga gida yanzu kafin na rufe ki da duka. Hajiya Husna ta ƙarasa balbala wa Bintalo faɗa tana huci. Bintalo ta shiga rintuma ihu jin kalaman Hajiyan na ƙarshe. Hawaye na zuba, majina na kwarara. Haka Bintalo ta ƙara gwaggwafewa tana ba wa Hajiya Husna haƙuri. Ki yi haƙuri Hajiya, kin ga an gama lalata min rayuwata da ta 'ya'yana. Babbar 'yata mijin ya sake ta da 'ya'ya raɓe-raɓe. Sittin ta Ubangiji, wasu kan wasu muke kwanciya a ɗaki. Ga 'yata ta biyu ita ma ta kamu da cutar shan inna. Kowa ƙyamatar ta yake yi. Ga Hinde ita ma ta haifa shege, sittin ta Ubangiji ba mu da cinyau bare na. Hajiya Husna ta ja tsaki tana karkaɗa mata yatsa. Tashi ki fice min a gida. So kike ki aure nawa mijin. Mungun macuciya munasara, tashi ki fita. Cikin kururuwar kuka Bintalo ta yage zani, sai ga robar kori ta faɗo. Hajiya Husna ta kira Inna Rabi ta caji jikin Bintalo. Bintalo sai kirma jikinta yake tana raba idanuwa haɗe da kwaso rantsuwa kala-kala ta dire. Raiko da kori sai cokali aka samu a ƙullun ɗan bantanta. Da gyatuma raɗau ɗin ta ƙulli ɗaya. Sittin ta Ubangiji tsautsayi ne Hajiya. Hajiya Husna ta kwashe Bintalo da mari. Bintalo ta baje a ƙasa tana jera rantsuwar, sai dai Inna Rabi ce ta saka mata. Hajja Husna ko sai huci take, ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Dama ana ta min 'yan sace-sace, duk na ɗauka sabbin almajirai ne ke mana. Ashe ke ce ɓarauniyar shegiya, ku dai ba ku ji daɗi ba wallahi. Daga mai asirce min ɗa tana nanuƙa masa ‘yarta sai mai min sace-sace da son aure min miji. Fice min daga gida kafin na sa a ɗauke ki da shegen duka. Karya gule kawai. Bintalo ta tattara zaninta tana sake daɗawa ta kashinta duka. Ta dubi Hajiya Husna da ke jiran ta fice mata daga gida. Kuɗin aiki na fa Hajiya. Hajiya Husna ta saki guda tana tafa hannaye. A lalle wani kuɗi? Ai duk sace-sacen da kika yi a kuɗinki ne. Mijina ko a mafarki ba za ki samu mai kama da inuwarsa ba. Fice man daga gida. Bintalo ta dira tsallen albarka kan bata yadda ba, wallahi sai an biya ta kuɗin aikatau ɗinta. Ke ko kunya baki ji ba? Wallahi tallahi kin ji rantsuwar musulmai. Sisin kwabo ba zan baki ba, Allah kaɗai ya san abin da kika sassace mana. Sittin ta Ubangiji indomi ce guda biyar wancan satin da madarar ruwa guda uku. Sai sauran ƙashin miyar Alhaji da kuma ragowar lemun roba ɗanyensa. Rabi, fitar min da ɓarauniyar figalalliyar matar nan kafin na yi ƙasa-ƙasa da ita. Bintalo ta shiga kwaso rantsuwa tana direwa kan sai an biya ta kuɗin aikinta. Da ƙyar Inna Rabi ta ja ta ta fitar da ita daga gidan. Bintalo kuwa ta tsaya a tsakar gida ta shiga kwarara wa Hajiya Husna kwandon tsinan taka ita da ahalinta. Tana yi tana gwafa zani tana dukan takashinta. Haka ta jima tana lailayo a shariya tana ɗurawa. Sai da ta mai isar ta sannan ta fice daga gidan tana tafe tana mita har ta ƙarasa layinsu. Gidan mata tara. Tunda shagunan Kawu Ila suka ƙone ya zama mazaunin gida. Masallaci ma tuni ya yi sallama da shi. Kullum yana gida a tsakar gida akan bokitinsa ya lailayo ashar ya ɗura wa wancan ya sharara wa wasu mari. Gaba ɗaya ya ƙara zama rigimamme marar mutunci. Faɗa kuwa kullum sai an yi rabiya da shi. Lamarin dai sai addu'a kawai. To kamar kullum yau ma yana zaune a tsakar gida ya zabga tagumi yana sakace haƙora. Lokaci zuwa lokaci yakan jera tsaki a karo na ba adadi. Yaransa su takwas cif ba ɗaya suna tsakar gidan ana harkijimi da su kamar kullum.
Da sauran bataliyar 'yar gidanmu. Cikin haka Mariya 'yarsa ta shigo kanta ɗauke da kwanon tallar gyaɗar da take. Babu sallama bare sallallami haka ta wuce shi ta zauna a kusa da mahaifiyarta. Sai hararar kuɗin hannunta yake da alamun ta yi ciniki sosai. Domin tun sanda gobara ta samu kayansa ya zamto ciyarwa ta gagare shi. Mahaifin Ummitan da ke tallafa musu kuma ya rasu tuni. An raba gadon ta ba shi ya ja musu jari ya cinye su tas. Shi ya sa yanzu Ummitan ke ɗora wa su Mariya tallar kayan koli da gyaɗa. Kawu Ila sai hararo kuɗin hannun Mariya yake yana sauraron yadda take lissafa wa Ummitan cinikin da ta yi. Hamma yake ta jerawa yana miƙar yunwa. Ya sake kaikaita kunne yana jiyo su. Abbas ne ya siye ta duka Yasin ya ce gobe ma a kai masa zai siye. Kayan ƙullun ma kin gani rabi ya siya. A da kyau ya kyauta gaskiya. Na gangaren cikin tasha ko eh shi. Ai kuwa da yawa za a yi gobe. Riƙe ungo nan naki ne. Ummita ta faɗa tana miƙa mata gudar 500. Sauran kuɗin kuma ta ƙuƙƙulle ta ɗaure a bakin zaninta. Kawu Ila ya ja dogon tsaki yana hararo kuɗin hannun Mariya. Cike da jin haushi ya sa ƙafa ya hamɓare butar kusa da shi, yana hararar ta tamkar ita ta yi masa laifi. Miƙewa ya daga kan bokitin sai ya goggoge shi ya shigar da shi ɗaki. Gungun yaran da ke wajen ne suka tashi suna masa suka nufe shi, ɗauke da wani katin biki a hannun Furera 'yar Hajara ta uku. Baba karanto mana ka fassara mana musu muke yi. Kawu Ila ya shiga zare idanu yana gyaran murya. Ɗauke katin yake da wasu sunayen amarya da ango Kiristiyan an rubuta Happy Married Life Uchenna and Ike. Kawu Ila ya sake gyara tsayuwarsa ya tsira wa katin idanu kafin cikin irin nuna iyawar nan ya fara karantowa. Hafefiya Maridide Life Okeneya Anaduwa Iko. Wato birnin Iko kenan Legas. Walidi ya buga tsallen murna yana rawa irin baban nan nasa ya amsa musu. Basma da ke gefe ta ce, to baba me hakan ke nufi? Kawu Ila ya zauna a bakin rijiya ya taƙarƙare yana shiryo bayani. Ita wannan matar da kuke gani haifaffiyar birnin Iko ce wato Lagos. Haɗa lefe take yi, shi kuma wannan lefensa ne ya ɓata shi ne suke tallatawa ma'ana idan an samu kayan lefen a kai Lagos. A taƙaice dai ita ce ta haɗa lefen ya ɓata, shi ne suke cigiya. Hafefeya Meredede Life Okeneya Anaduwa Iko, wato idan an samu lefen a kai birnin Iko. Usaiba da ke gefe ta sheƙe da dariya tana buga zani. Kutsun uban can kayya kai Allah ya raba mu da sharota. Waye ya sharota Usaiba? Usaiba ta dafa haɓa tana kwashe kayan wankinta. Da wanda ya tsargu nake. Kwafa Kawu Ila yana girgiza kai. A lokacin Bintalo ta shiga gidan tana tala ƙafafu. Tana ganin Kawu Ila ta ja ta tsaya tana ɗaura mayafi a ƙugu. Iliyasu ba na 50 ɗita da ka ara satin baya. 60 ta Ubangiji sai ka biya ni domin ba yadda zan ba. Babu Usaiba ta ja guda ta saki tana taka rawa. A haye fatara mai tara tsohon bashi. Kawu Ila ya cire tagumin da ya zabga yana baje ƙofofin hanci. Yanzu babu sai dai idan na samu. Bintalo ta zura tsallen albarka tana yarfa hannu. 60 ta Ubangiji ba yadda zan yi ba. Alo tsiya alo danja, shege ka fasa ɗan halak ka yanka. Babu Usaiba ta ƙara sakin guda haɗe da duƙawa ta zana layi a gabansu da gawayi. Ku casu baban ku casu, ku casu ba mai raba ku. Sauran 'yan gidan suka bushe da dariya. Baba Ummita da Mariya suka shige daka abinsu. Bintalo kuwa ta shiga lelo a shariya tana ɗurawa kan sai ya biya ta kuɗinta. Tun daga farkon layinmu nake jiyo sautin muryoyin 'yan gidanmu. Ruwan zagi kuwa sai zuba yake yi. Na dafa kaina da hannuna na hagu ina girgiza shi. Wannan wacce irin rayuwa ce ake yi a gidanmu? Babu abin da ya canza tun ina ƙanƙanuwa har girmana. A zaure na jiyo duk faɗan nan akan ₦50 ake yin sa. Ja ne na tsaya a tsakar gidan bayan na yi sallama. Na zuge zip ɗin jakata na ciro ₦100 na miƙa wa Bintalo. Ganin yadda take huci. Ta ƙi karɓa tana jijjiga. Hinde ta tunkuɓar da ɗarin ta faɗi a ƙasa. Aka bushe da dariya. Bintalo ta ja tsaki tana tura ɗaurin gaba. A yamutse ta dube ni cike da kumfar baki ta ce, "Miƙo min." Na kalli kuɗin na kalle ta, na kuma mai da kallo na ga Hinde. Ita ko kunya ba ta ji. Ɗanta Khalil na gefe hancinsa ya yi dumu-dumu da majina, ya tsaya a tsaye yana fitsarinsa. Daga abin kirki sai abu ya dawo na tsiya, na faɗa a zuci ina murmushi. Ko kallon su ban yi ba na fara hawa matattakalar bene. Zo ki miƙo min kyallu kazar kaya.
An je yawon ta zubar an ciko jaka da kuɗi, dole a nuna mana. Ban kula ta ba, na ci gaba da hawa sama. Sai nanatawa take yi cike da umarni.